Domin rufe wata magana gaba ɗaya, kamar su ɗauri, shari'a, bashi, sammaci da sauransu. A rayuwar yau da kullum, komai na iya faruwa da mu a kowane lokaci. Saboda haka, ya fi kyau mu kasance a shirye don komai a kowane lokaci. Za a rubuta kamar yadda kuke gani, wato a cikin murabba'i, carré. A saka sunan mutumin da ake rufe magana da shi a tsakiya, sai a rufe murabba'in. Daga nan, a saka shi a cikin rami a jikin bango bayan an rufe shi da siminti ko kuma laka. Shi kenan, an gama, ba za a sake magana akan wannan al'amari ba har abada. To close a matter permanently. Imprisonment, court case, debt, summons, justice. In today's life, anything can happen at any time, so it's better to be prepared for everything. Write it as shown. Place the name of the person in the middle. Close the square. Then place it inside a hole in a wall and seal it with cement or bury it. After that, the matter is said to end and will never be spoken about again. Pour fermer une affaire définitivement. Emprisonnement, justice, dette, convocation, tribunal. Dans la vie actuelle, tout peut nous arriver à n'importe quel moment. Donc il vaut mieux être prêt à tout. Écrivez comme montré. Mettez le nom de la personne au milieu, fermez le carré, puis placez-le dans un trou de mur et scellez-le avec du ciment ou enterrez-le. On dit qu'après cela, l'affaire est terminée et n'en sera plus jamais discutée. لإغلاق قضية نهائيا: سجن، عدالة، دين، استدعاء، محكمة. في حياتنا اليوم قد يحدث أي شيء في أي وقت، لذلك من الأفضل أن نكون مستعدين لكل شيء. تكتب كما هو موضح، ويوضع اسم الشخص في الوسط، ثم يغلق بالمربع، ويوضع في ثقب داخل جدار، ويغلق بالإسمنت أو يدفن. ويقال إن المسألة بعد ذلك تنتهي ولن يتكلم عنها مرة أخرى.